Ganin maslahar ƙasa. Kuma har yanzu ana yawan ruɗar da mutane, ‘yan uwa, ba wanda za a zaɓa ya hana ka sallah, ko ya hana ka azumi, ko ya hana ka zuwa hajji. Zaɓen nan ana yi ne dan wane ne zai fi kula muku da arzikin ƙasa ya isa hannun talakawa yadda ya dace, wane ne zai fi samar muku da kayayyakin more rayuwa, wane ne zai fi ciyar da ƙasa gaba. Ina fatan mun fahimci wannan. Wannan su ne, amma maganan sauran ma'aunai da mutane ke amfani da su, duk ma'aunai ne wato wanda yawanci rashin fahimtan me yasa ake samar da shugaba a irin wannan yanayin zamantakewa yake haifar da tunanin waɗancan ma'aunan. Da yawa suna ginawa akan ma'aunai shakhsiyya, wane ne nawa zan amfana ni idan ya sami dama. Wannan ma'auni ne mai rauni, kuma ya kamata haka nan mu haƙura da waɗannan ma'aunan, mu haƙura da wannan uslubin, mu mai da hankali akan wane ne al'umma, wane ne ƙasa za ta ci gaba. Kuma a malamai da masu magana da yawun al'umma da suke ɗaukan wannan wata kakarsu, suna zuwa ɗaki suna kuskus da 'yan siyasa, suna fitowa suna kamfen gare su, ya kamata talakawa su wa wannan manhajin bori.